Guda ɗaya a nan ya wadata ya nuna ma samun nasara haka a rayuwa. Kuma ko da alamar kifi ya fito, fish sign haka, ma ya wadatar ya zamto cewa eh, lallai kana da samun wannan nasarar. Bayan kana da wannan ɗin kenan fa, so kana da kuma wani alama ko kifi ko wannan zanen guda ɗaya, so abin da ke nuna cewa akwai samun nasara a tattare da kai. Amma in kana da wayannan guda biyun, kun ga dama Saturn tana magana kan irin emotions, yanayin irin ko da kuma ita Venus ɗin tana magana irin yanayin tausayi da jin abu a mind haka. So su biyun, kana da wancan sign ɗin, kana da wannan sign ɗin, so suna buƙatar ka zamto mai dagiya da juriya haka wajen tafiyar da rayuwa haka. Sai mu gangaro Sun Mount. Su ma ita ma in ta zama prominent, ta zama dominant, ma'ana ba wasu alamukan zanuka da za su kawo.